Idan kana so ka nuna wa mutum ka yi kuskure akan wani abu, ana amfani da wannan kalma ce ta sorry. In da ka sa wannan kalma ta sorry a cikin jumla, sai ka ce "I am sorry", ma'ana ka yi haƙuri ko kuma nuna rashin jin daɗinka akan wani abun da ka yi. Idan kuma kana so ka ce wane na yi kuskure, wane na yi kuskure, ka yi haƙuri. To "I am sorry" ɗin shine ka yi haƙuri. Gaskiya na ji rashin daɗin abun da na yi. I made a mistake. Na yi kuskure. Wannan phrase na "I made a mistake" shi yake nunawa cewa na yi kuskure. Na yi kuskure. To tunda na yi kuskure, me zai faru? I am sorry. Ka yi haƙuri. Mun gane wannan? Kalma ta yes kalma ce wanda ake nuna amincewa akan wani abu. Idan ka yarda da wani abu, sai ka ce yes, ma'ana eh. To in da ka sa shi a cikin jumla fa, "Yes, I like rice." Misali, wani ne ya tambaye ka, wai shin kana son shinkafa? Wai shin kana son shinkafa? Sai ka ce eh, ina son shinkafa. To in da ka ce eh, ina son shinkafa, sai ka ce "Yes, I like rice." Eh, ina son shinkafa. Sai kuma kalma ta ƙarshe, kalma ta no. Kalma ta no yana nuna rashin amincewanka ne akan wani abu. Idan kana so ka nuna kai baka yarda ba ko kuma rashin amincewanka akan wani abu, sai ka ce no, a'a. To idan kana so ka sa wannan kalma a cikin jumla, sai ka ce "No, I don't have a pen." No, I don't have a pen. A'a, ba ni da abin rubutu, ma'ana ba ni da biro. Ko kuma misali ne, idan wani ya tambaye ka, wane kana da abin rubutu, kana da biro? Sai ka ce mishi a'a, ba ni da biro. Ya za ka ce a'a, ba ni da biro da Turanci? No, I don't have a pen. A'a, ba ni da biro ko kuma ba ni da abin rubutu. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.